أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha taku mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa, a cikin shirin Magada Annabawa, shirin da yake zuwa muku a duk mako kai tsaye a wannan tasha. A kamar kullum, kamar kowane mako, ɗan uwanku Mustapha Sa'id Ibrahim ne zai gabatar da shirin, sai kuma malamin da yake mana bayani a cikin shi wannan shirin na Magada Annabawa, wato Sheikh Haruna Abdulsalam. Assalamu alaikum, akramakallah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allah, sannun ku da zama.
Barka, ahlan wa sahlan.
To kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, za mu koma domin mu karɓi wannan saƙon, sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga ɗan takaitaccen hutu da muka tafi. Idan ba a manta ba, shi shirin Magada Annabawa shiri ne da yake warware mana shubuhohi da suke bujurowa a aƙidun Shi'a, kuma har yanzu malami ne mana bayani akan wato halifofi 12 wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayani wato a cikin makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. Mun ji bayanai da suka gabata inda muka ji a makaranta ta Ahlus Sunna cewar halifofi guda 12 wato a bayana. To duk mun ji wannan ya wuce, muna makaranta ta Ahlul Bait ne. Za mu koma ga malam domin malam ya ɗora mana a inda aka tsaya. Akramakallahu, makon da ya gabata muna cikin bayani a halifofi guda 12 a bayana a makaranta ta Ahlul Baiti. Na za mu so a ɗan yi matashiya kuma sai a ɗora akan inda aka tsaya. Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani game da abin da ya shahi imamanci a mahanga na sunna na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma a cikin shi muna ƙoƙarin ba da amsa kamar yadda kuka bayani game da shubha wadda ake bijirwa da ita a koda yaushe kan cewa musamman wanda suka saba ma makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam kan cewa imamanci baya da asali a cikin sunna. To shigan wannan shubha din ya gabata, wanda suka ce baya da asali a cikin Alkur'ani, bayanin shi ya gabata. Kuma zuwa yanzu dukkan bayanan da muka yi da kuma isharorin da muka yi sun tabbatar da cewa lallai wannan shubha din ba ta da tushe kuma ba ta samun shiga. Domin kuwa akwai da yawa daga cikin hadisai na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda suka tabbatar da cewa imamanci yana da asali a cikin sunna. Kuma banda wannan sun ma yi bayanin tafasil ɗin mas'alan imamanci da kuma khalifanci. Wato game da abin da ya shahi kenan su wane ne za su yi khalifanci akan wannan al'umma, su wane ne al'umma musulmi za su anshi addinin su a gunsu a bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, adadin su nawa ne, cikin wace kabila ne suke, cikin wani gida ne suke. Don sunna ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin bayanan shi sun bayyana wannan.
Don mun ji Kulluhum min Quraish.
Na'am. Kullum min Bani Hashim.
Kulluhum min Bani Hashim.
Kenan duk wannan yana nuna mana imamanci yana da asali a cikin sunna. Kuma banda wannan, da yawa daga cikin mas'alolin da suka sha wanda suke rassa ne na imamanci, sunna ta yi bayanin shi. Kuma dama mun yi ishara kan wannan kan cewa misali masail da Alkur'ani suka yi ishara kan shi na imamanci, kusan asalin imamanci da wasu sashen sharuɗa masu muhimmanci na imamanci wanda Alkur'ani ya ishara kan shi game da abin da ya shahi kamar isma ɗin imam, kan imam dole ya kasance ma'asum. Ga cikin wannan aya, la yanalu ahdi zalimin.
Sannan kuma abin da ya shahi cewa imamanci alkawali ne na Allah subhanahu wataala, kuma Allah subhanahu wataala shine yake yin zaɓi, inda yake inni ja'iluka Imama.
linnasi khalifa. Imama, na'am.
Imama cikin wannan aya ta wannan wa izibtala Ibrahim.
wa Izibtala, na'am.
Na'am.
Qala inni ja'iluka linnasi imama.
Linnasi Kaga kenan ja'al ne na Allah subhanahu wataala. Wannan abubuwan suna da muhimmanci sosan gaske, kuma su ne suke ba da ansa game da tambayoyin da ake bijirwa da shi kan cewa misali shin kadiyan imamanci zaɓi ne ko kuma shawara ne? Wasu suna bijiro da tambayoyi irin haka kan cewa misali shi wannan al'amarin imamancin ga zaɓi ne ko kuma wani al'amari ne wanda ya kasance mutane suna iya, ma'ana zaɓin Allah subhanahu wataala ne ko zaɓin mutane.
Kamar tambayar da wani Malam Ibrahim ya mana daga Bauchi ɗin nan akan batun cewar shin wai shi imamanci zaɓi ne ko kuwa Allah ne yake zaɓa ko dai mutane ne suke zaɓa?
satin da ya gabata. Haka ne. Shi ne Ko kuma shi Imamu ɗin da ya gabata misali shi yake zaɓen wanda zai biyo bayan shi, abin da ya kama da haka. Mun ishara kan cewa tun lokacin da muke wannan bahasin na imamanci a mahangan Alkur'ani, kan cewa imamanci zaɓi na Allah subhanahu wataala da dalilin wannan aya ibtila, inni ja'iluka linnasi imama, qala wa min dhurriyyati, qala la yanalu ahdi Kenan ja'al ne na Allah subhanahu wataala.
ahdi zalimin.
Mutane ba su da zaɓi a cikin wannan al'amarin. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa Yakhtar.
wa yakhtar.
Ma kana lahumul khiyara.
lahumul Khiyara.
Ke mutane ba su da zaɓi Allah subhanahu wataala cikin abin da ya shahi sha'anin annabci, cikin abin da ya shahi sha'anin imamanci, zaɓin Allah subhanahu wataala ne. Saboda haka shi manzo sallallahu alaihi wa alihi shi kan shi isarwa ne yake zuwa ga mutane. Shi ma imamin da zai bar duniya ya zamanto ya khaliftar da wani Imam bayan shi ma yana isar da wannan zaɓin Allah subhanahu wataala ne.
Wato dai ba taruwa ake a wani waje ba a yi zaɓe a naɗa a ce wannan shine khalifa.
Kenan shi wanda yake kan wannan mabna ɗin, kan wannan ka'ida, bai yiwa ya zamanto kenan khilafancin waɗanda aka zaɓa a Saƙifa ya zamanto kenan ya yarda da shi kai tsaye. In mutum yana fahimtar irin wannan bayanan, kenan wanda yake itikadi kan cewa imamanci zaɓi ne na Allah subhanahu wataala, mutane ba su da wani hannu a cikin wannan al'amarin wurin ayyana wane ne Imam. Kenan duk wani wanda aka ce mutane ne suka zaɓe shi kawai bai tabbata ba Imam ne a wurin wanda ke da wannan itikadi. Saboda haka amma an gane makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam, duk waɗanda suka gabata da sunan khalifofin annabi, alhali babu nassi a kansu, ba Allah ne ya zaɓe su ba, ba manzo ba ne ya ayyana su ba. Su amma an gane makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam waɗannan ba a'imma ba ne kuma ba khalifofi ba ne na a shar'ance na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kuma akramakallah, dukkan bayanan da kuka yi mana babu inda ya nuna cewa halifofin manzo guda huɗu ne. Babu inda ya nuna.
Eh, na'am, musamman shi wannan hadisin ya riga ya nuna ƙarara kan cewa khalifofi 12 ne.
Ba wani nassi.
Kuma yana nuna akan hasr ne kan cewa lallai wani bai isa ya ƙara wannan adadin ba ko ya rage shi. Saboda haka ya rage kenan kan su wane ne wannan hadisin yake ɗabbaƙuwa. Sannan kuma kamar da muka ishara, na'am, Alkur'ani ya ishara kan waɗannan sifofi masu muhimmanci game da abin da ya shahi ja'al kan Imam. Allah subhanahu wataala yake sa. Sannan kuma game da abin da ya shahi Imam dole ya kasance ma'asum. La yanalu ahadi zalimi. To amma sauran masail game da abin da na wasu sifofi kuma cikin wasu ayoyi sun ishara akan shi, kaman kadiyan sabr, haƙuri, da kuma kadiyan yaƙini. Waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina wa kanu
bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun.
Kenan akwai kadiyar haƙuri da kuma yaƙini. Din Alkur'ani ya ishara kan wannan.
Wato farkon aya shine waja'alnahum a'immatan.
Na'am. To kaga kenan duk wannan banda ya nuna ja'al ne na Allah subhanahu wataala, kuma ya nuna su suna ɗauke da sifa ta sabr da kuma yaƙini, wanda shi ma mun yi ishara kan shi lokacin da muke wannan bayanin. Sannan akwai kadiyan shari'a shi ma lokacin da muke bayanin khasa'is kan hadisin isna ashar, kan cewa dole ya zamanto wannan a'imma ya zamanto suna akan shari'a. Su shiryayyu ne, suna kan shari'a, suna kan gaskiya. Saboda me? Saboda shi wanda ya kasance afaman yahdi ila alhaq ahaqqu an yuttaba
an yuttaba amman la yahdi ko kuma amman la yahdi a wata ruwaya illa an yuhda.
illa an To ka gani, Wanda Alkur'ani nuna kenan shi wanda yake ɗauke da shari'a, shiryayye wanda yake ɗauke da shari'a, shi ya dace ya zamanto an bi.
Na'am.
Ba wanda shi kan kanshi bai iya shiryar da kanshi ba, tana shiryar da wani ba.
Na'am.
To wannan duk muka yi la'akari da su za mu iya ganin ɓangaren abin da ya shahi sunna na manzo sallallahu alaihi wasallam, bugu da ƙari kan wa'annan bayanai na Alkur'ani mai girma game da a'imma da kuma imamanci.
Sallallahu alaihi Na'am.
Hadisan annabi, sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar da mas'aloli daban-daban game da abin da ya shahi imamanci.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Kan misali ta haɗu adadinsu, ta haɗu cewa cikin wani ƙabila ne suke, sannan ta haɗu cikin wani gida ne suke, sannan ban da wannan ma ta ambace sunayensu ɗaya bayan ɗaya.
Na'am. Na'am.
Wanda cikin bayaninmu da ya gabata kan cewa misali duk lokacin da aka haɗe wani abu wanda yake amu ne, kowa yana iya cewa shi ma abin ya shaye shi misali.
Na'am.
Amma lokacin da aka zo aka yi taksisin shi, aka yi bayanin shi ka cewa ga waɗanda ake nufi, to dole ya zamanto kenan wani bai samu, duk wanda ba a yi bayanin shi kenan bai samun shiga cikin wannan ƙadiyya.
Na'am.
Kan misali lokacin da annabi yake cewa khalifofi guda 12 ne, dukkansu daga Quraysh ne.
Na'am.
Wani zai zo ya ce shi ma cikin Quraysh ne ce.
Na'am.
Sai wani hadisin kuma zai ce kullum min bani Hashim.
Na'am.
Kenan ko kai Qurayshin baka cikin bani Hashim ka hita.
In baka cikin Bani Hashim kuma dai kaga baka cikin jerin su.
Na'am, ko kuma misali ce ɓangaren abin da ya shahi hadisu saqalain, kan cewa inni tarikum fikum thaqalain ma in tamassaktum bihima lan tadillu kitaballah wa itrati ahla baiti.
Na'am. Lan tadillu bi. Ahla baiti.
Wani zai iya zuwa cewa shi ma Ahlul Baiti ne. Amma sai manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Gadir sai ya bayyana, bayan ya kawo hadisin saqalain ya zo har bayanin hadisin Gadir sai ya ce alastu aula bikum min anfusikum qalu bala qala faman kuntum maulahu fa hadha aliyun maulahu.
Na'am. Na'am. Fa hadha Aliyun maula.
Wanda ya nuna kenan abin nan manzon Allah ya fara nuna su wane ne iyalan gidan shi wanda ya kamata ya zamanto kenan sun yi jagoranci akan al'umma.
Na'am. Akramakallah.
Na'am.
Su masu kunna shubuha ɗin nan, wato su so suke yi sai sun ji sunayen imamai ɗin manzon Allah ya kama wane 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 har izuwa kan sahiba, ko kuma su ji su a cikin Alkur'ani.
Na'am. Eh, na'am. Yawa.
Su in aka yi musu haka su ne za su gamsu.
Eh, na'am. Shi misali dama neman misali me ake cewa, ban san ya zan fassara abin da shi ba, kuma suna neman su ba kansu wani amsa ne wanda kuma hakikatan ba zai gamsar da su ba.
Na'am. Na'am.
Ko kuma suna ƙoƙarin ba kansu wani uzuri wanda zai sa ya zamanto kenan ba su yi itikadi da abin da ake bayani ba akai.
Na'am.
Wani lokacin da aka yi bayanin hujjoji da dalilai game da wani aƙida, mutum ya ji bai da ansa kan shi, yanzu sai ya dinga tunanin wasu shubuhohi, wasu ishkal dan dai ya kauce ma wannan abin.
Na'am. Sai ya ƙirƙiro wasu abubuwa daban. Na'am.
Amma duk da haka nan kuma hakan ɗin bai gamsar da shi. Tunda cikin bayanin da muka yi satin da ya gabata mun yi ishara kan bayanai da wasu malamai suka yi daga cikin malamanmu, ihtimalat ɗin da za a iya azawa game da abin da ya shahi sha'anin khalifanci a bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam, game da abin da ya shahi manzo ya ayyana sunayensu ko bai ayyana ba.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa
Asasan misali, shin manzo ya yi bayanin kadiyan imamancin ga ko bai yi ba?
Gaskiya ne.
Ya yi bayani. Shin sahabbai sun tambaye shi game da sunayen waɗannan a'imma ɗin ko ba su tambaye shi ba?
Na'am.
Duk mun yi raddin kan cewa misali bai yiwu a ce manzon Allah bai damu da ƙadiyyan na'am bayanin imamanci ba.
Na'am, satin da ya wuce duk kun yi bayani akai sosai.
Hakanan kuma bai yiwuwa ya zamanto a ce sahabbai ba su tambaya ba, saboda suna tambayan abubuwan da ba su kai ba su kawo ba.
Na'am.
Suna tambaya kuma annabi yana ba su ansa. Amma aka hana su yawan tambaya, to ya za a ce ba su yi tambaya ba kan sha'anin khalifanci?
Na'am. Na'am.
Ihtimali na uku wanda shine muka tahi akan shi kan cewa lallai manzon Allah ya bayyana adadin a'imma kuma sun tambaye shi su wane ne, kuma ya yi bayani.
Na'am. Na'am. Kuma ya gaya musu ɗaya bayan ɗaya.
Wannan shine abin da hankali yake da shi. Sai dai akwai wanda suka yi sa'ayin rusa wannan haƙiƙan su ɓadda shi.
Na'am.
Ɓangaren abin da ya shahi ƙona hadisai da kuma hana ruwaito hadisai.
Na'am.
Duk wannan hadisan suna da alaƙa da abin da shi manzo ya yi bayani domin ya zamanto kenan sun kiyaye wannan shar'iyya ta wannan sulta tasu ko kuma khalifancin nasu.
Na'am. Na'am.
Saboda kana ganin ko yanzu a duniya da muke, yanayin da shugabanni suke yi mafi yawan da suke azzalumai, idan za su tashi daga al'amuransu za su yi ƙoƙarin su ɓadda duk wani abin da Duk wani dalili ko wata hujja wadda za a yi amfani da ita a kansu.
Na'am. Na'am, sai su yi ƙoƙari su kawar da ita yadda ba za a kama su da wata hujja ba.
Ko kuma lokacin da suka hau suna ƙoƙarin su tabbatar da kansu, za su yi ƙoƙarin su hana duk wani ya ruwaito wani abu wanda zai kada shar'iyyansu. Ko kuma suna iya su rusa ma dokokin da adda, ko su ce daga yau kawai an rusa duk dokoki, sabbi za a aza. Saboda in aka ce za a tai akan asasin waɗannan dokokin, to zai nuna kenan su ba su da shar'iyya, hawansu bai dace ba. Saboda haka kullum akwai alaman tambaya kansu. To shi yasa wanda suka gabace Imam Ali alayhi salam bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam su ne wanda suka aiwatar da wannan aiki na hana rawaito hadisan annabi da kuma kona hadisan annabi don dan su ruhe wannan al'amarin da kuma
Da kuma ma hana manzo ma ya yi rubutu abin da zai rubuta musu a ƙarshen rayuwarsa.
Yana shiga ciki. Kenan wannan yana nuna mana kan cewa misali shi wanda yake son sai ya ji waɗannan abubuwan na'am yana buƙatar ya sake duba cikin makarantu na addinin musulunci, ya ƙara bincikawa. In an rasa shi a wani makarantan, ba za a rasa shi a wani makarantan ba. Sannan kuma wanda yake son shi ƙarar misali sai ya ga sunayen abubuwa cikin ko cikin Alkur'ani, to dole yana buƙatar ya shakhasa shi kanshi misali kan wace aƙida yake. Misali shi ɗan Kur'ani ne sak, misali shi bai yarda da komai ba in ba Alkur'ani ba, mun sai mu san hisabin mu da shi. In kuma ya yarda da sunna mutum, to ya za a yi misali ka yarda da Alkur'ani baka yarda da sunna ba? Abu ya zo cikin sunna kana ci a kai dole sai ya zo a Kur'ani, in ba haka nan baka yarda ba. Baka yarda kan cewa sunna yana bayanin Alkur'ani ba misali.
Kuma akwai abubuwa da yawa ma wanda ba su zo a cikin Qur'anin ba.
Na'am.
Sunna ne ya zo da shi.
Ya zo ya bayanin su. Kenan duk za ka samu tambayoyi ne da kuma ishkalata wanda suke na kame-kame ne kawai, na neman ba kai uzuri ko kuma ba gamsar da kai bayan hujjoji da dalilai sun bayyana wanda bayan da za a yi da su. To cikin bayanan hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam mun ishara kan cewa wani lokaci yana bayanin imami na farko, misali Imamu Ali alaihi salam.
Alayhi salam. Na'am.
Wani lokaci zai bayanin Imamu Hassan, Imamu Hussein zuwa wannan haddin. Sai ya bayanin cewa to da kuma imamai guda tara daga cikin zuriyar Imam Hussein alaihi salam. Kuma na ƙarshen su na tara ɗin kenan shine Mahadi. Shine mahadin wannan al'umma kuma ko shine ƙa'im ɗin wannan al'umma. To kaga kenan duk yana nuna mana kenan wani bai da dama misali duk bayanan da suka gabata kan cewa misali mun yi gamsuwa kuma mun yi yadda da bayanin annabi akan hadisan shi sallallahu alaihi wa alihi shi kan kanshi fiye da bayanin malamai.
Gaskiya ne.
Saboda bayanin annabi shine hujja akan mu. Na'am, game da abin da ya shahi fahimtar wasu al'amura wanda ba mu iya fahimtar su kai tsaye, maganan malamai hujja ne. Amma game da abin da ya shahi wannan bayanan da shi kan kanshi manzo ya yi bayanin suwa yake, misali a imma guda 12 ne, dukansu daga Quraish, dukansu daga Bani Hashim, su wane ne, duk ya yi bayani. Wannan bai bukatan wani ya zo, musamman bayanin da wani zai zo ya yi kuma aka san abin da annabi ya tabbatar.
Gaskiya ne.
Tunda mun ga misali bayanan da su ɓangaren malamai na makarantar Ahlus Sunna suka yi wurin tatbiqin wannan hadisi na Isna Ashar, za ga cewa dukkan su ba su yi daidai ba misali.
Wani ya ce takwas, wani biyar, wani kaza, gashi nan dai.
Banda adadin shi kan kanshi mutanen da aka yi tatbiki a kansu. Mafi yawan mutanen da aka yi tatbiki a kansu za ka samu cewa ba su dace da wannan mukamin ba.
Gaskiya ne.
Sun zalunci kansu, sun zalunci bayan Allah subhanahu wataala, sun zalunci Allah subhanahu wataala. Sannan kuma ba su tattare da shari'a, sannan su yi hannun riga da koyarwa na manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Amma duk an sako su a cikin imamai.
Ya kuma za a ce waɗannan mutane su ne za su khalifci annabi, kuma da su ne musulunci zai ɗaukaka, kuma da su ne musulunci zai samu azama da izza.
Kwamacala.
Kaga kenan hankali bai ɗaukan wannan. Saboda haka kenan akan wannan asasin bayan da za a zamanto an yarda da wannan, ina jin su kan kansu wanda suka yi wannan bayanan ba su gamsu da wannan bayanai ba, barantana ya zamanto sun gamsar da wani. To amma abin da ya fi gamsarwa shine shi bayanan da shi manzo ya yi.
Na'am, sallallahu
kuma sallallahu alaihi wa alihi. Kuma wannan ya nuna gaskiya bayanan annabi suna kama hankali. Tarihi kuma ya nuna kamar da muka ishara kan cewa su a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam, waɗanda makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam ta tabbaka wannan hadisi na Isna Ashar a kansu, tarihi ya shaide su kan cewa ma'ilmanta ne a zamanin su, ba a samu wanda ya kai su ilimi ba. Masu ibada ne a zamanin su, ba a samu wanda ya kai su ibada ba. Duk wani sifa na kamala sun yi fice a ciki.
Kenan wannan ko da a ce misali manzo bai ayyana sunayensu ba, in a ce misali kawai malamai ne suka zauna suka yi wannan tatbikin, sai a ce fi mahalli.
Gaskiya ne.
Saboda sun dace. Bai zamanto ba kenan Ba wani naƙas.
ba wani naƙasu.
To ba nan tana uwa uba, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana sunayensu ɗaya bayan ɗaya, ya ce wannan su ne khalifofi na, kuma tarihi ya zo ya gaskata su. Kuma har cikin masadir kan makarantu na Ahlus sunna za ka samu kenan waɗannan bayanan nasu suna ayyada waɗannan bayanan da muke yi game da abin da ya shahi a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam, kan cewa su ba su buƙatuwa zuwa ga kowa game da abin da ya shahi ilimin wannan addini, amma kuma kowa yana buƙatuwa zuwa ga ilimin su. Da yawa daga cikin matsaloli wanda suke faruwa a cikin addinin musulunci, ko a zamanin khalifa na farko ne ko na biyu ko na uku, za ka samu ce su ne suke warwarewa. Imam Ali alaihi salam, wanda ya nuna kenan makaman al'amuran suna hannunsu. Na'am, sun hana su ya zamanto sun kai ga ragaman abin da ya shahi khalifanci, ya zamanto sun zauna kan kujera na khalifanci, amma hakikatan wannan imaman da Allah subhanahu wataala ya zaɓe su
suna nan akan matsayin nan nasu, kuma sun tafiyar da ita.
Na'am, sun tafiyar da ita. Dama abin da ya shahi kiyaye shari'a na Annabi sallallahu alaihi wa sallam daga inhirafi da kuma hana shigan bid'o'i a cikin shari'a na manzo sallallahu alaihi wa sallam, da kuma shiryar da al'umma akan abin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi. Don za ka samu cewa yana daga cikin mafi muhimmancin waza'if na a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam, kuma sun sauke wannan wazifa din. To zaman da ya gabata, kun samu ishara game da wani littafi wanda muka ce yana daga cikin littafai a makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam, wanda suka yi bayanin hadisan da suka yi bayani game da abin da ya shahi adadin wannan a'imma 12, sannan kuma da sunayensu. In ce misali akwai littafi mai suna Kifayatul Athar.
Kifayatul Athar.
Na'am, na Al-Hazzaz Al-Qummi. Yana daga cikin malamai na karni na huɗu, wanda maudu'in littafi yana magana game da abin da ya shahi imamanci. Kuma ya yi ƙoƙarin ruwaito hadisai, aƙalla ya ruwaito hadisai da sun fi 180 game da abin da ya shahi adadin su a'imma da kuma sunayensu. To kuma ya yi ƙoƙarin ruwaito wannan hadisan daga, zamu ga daga sahabbai, daga a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam, daga wasu ruwata na hadisai na manzo sallallahu alaihi wa sallam, wanda kuma muna iya ganin daga cikin ruwayoyin da muka karanta zaman da ya gabata, kamar ruwaya da ta zo kenan daga Abdullahi bin Abbas, Ibn Abbas kenan, wanda ya ishara game da sauran a'imma alaihi wassalam, wanda kamar Imam Ali alaihi salam, Imam Hassan, Imam Hussein alaihi salam. Sannan kuma akwai ita ma riwaya wadda za mu so mu ambata kenan, wannan kamar riwaya ta cikin Kifayatul Athar, shahi na 17. Wanda shi ma za mu iya kenan yake tambayan manzo sallallahu alaihi wa sallam. So hadisi ne mai tsawo, za mu zo ya zamanto kenan mun ɗauko daidai inda yake da ta'alluki da bahasin namu game da abin da ya shahi a'imma da kuma ta'ayinin sunayensu. Alal misali nan wurin yana cewa shi Abdullahi bin Abbas yana cewa qultu ya Rasulallah, fa kamil a'immatu ba'dak. Ce ya kai manzo, suwa ne, wato nawa kenan, nawa ne kenan khalifofi a bayanka? Sai ke cewa qala bi adadi hawari Isa wa asbat Musa wa nuqaba'i bani Isra'il. Ke yana tambayan kenan adadin su nawa ne wannan a'imma, sai ce adadin hawariyan Annabi Isa, adadin asbat kan Musa, adadin kenan nuqaba, jagorori na bani Isra'il.
Sai yake cewa qultu ya Rasulallah fa kam kanu? Qala kanu 12. Sai sun kasance su 12 ne.
Na'am.
Wal a'immatu ba'di 12. Sai ci kuma halifofi a bayana 12 ne.
Na'am.
Sai ya fara bayanin su. Wannan ce kuma shine kaga mu abin da muke gamsuwa da shi kan cewa misali manzo bai faɗin adadi haka nan kawai bar mutane cikin duhu.
Gaskiya ne, sai ya faɗi adadin su.
Sai ya faɗi adadi, ya faɗi kuma su wane ne.
Su wane ne.
Kaga ya ce wal a'immatu ba'di 12, sai ce awwaluhum Ali ibn Abi Talib.
Na'am.
Farkon su Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Wa ba'dahu sibtai al-Hasan wal Husain. Ya ce bayan su jikokina guda biyu, Al-Hasan da Al-Husain alaihi salam. Sai ke cewa fa idan qada al-Husain fabnuhu Ali. Idan Imam Hussein alaihi salam ya bar duniya, kenan zai kasance wanda zai khalifce shi dan shi Ali.
Na'am.
Kenan Imam Ali Zainul Abidin.
Zainul Abidin.
A nan wurin game da abin da ya shahi tambayoyi da mutane suke yi, wani lokaci sai ga wani ya ce ya ɗauko wani daga cikin Ahlul Bait misali, ya ce yana daga cikin a'imma ko bai ciki misali. To irin nan wurin yana da kyau mutum ya saurara da kyau, kuma yana yin mutaba'a, ya mutaba'a ya gani.
Na'am, kamar yadda wannan yayi tambaya cewar Aliyu Akbar wai shi ma yana cikin imami.
Na'am. Ya tambaya kan cewa Yana cikin a'imma. Kaga shi baya daga cikin, yana daga cikin harko wanda suka yi shahada a ranar Karbala.
A Karbala.
Shi Akbar.
Na'am.
Kenan wurin namu dan Imam Hussein ne, amma ba imami ba ne.
Na'am.
Shi nan wurin Ali ɗin da ake ne Ali Zainul Abidin.
Ali Zainul Abidin.
Shi ne imami nan wurin. Fabnuhu Ali.
Na'am.
Fa idan qada Aliyun fabnuhu Muhammad.
Na'am.
Idan ya bar duniya shi Muhammad ɗansa kenan, shi Ali.
Aliyu.
Sai ɗansa Muhammad, Imam al-Baqir alayhi salam. Fa idan qada Muhammad fabnuhu Ja'far.
Na'am.
Fa idan qada Ja'far fabnuhu Musa.
Na'am.
Fa idan qada Musa fabnuhu Aliyun. Fa idan qada Aliyun fabnuhu Muhammad.
Na'am.
Fa idan qada Muhammad fabnuhu Aliyun.
Na'am.
Fa idan qada Aliyun fabnuhu Al-Hasan.
Na'am.
Fa idan qada Al-Hasan fabnuhu Al-Hujja.
Na'am.
Ka kenan manzo ya nuna su ɗaya bayan ɗaya. Idan wannan ya yi wafati, to ɗansa wane.
Sai wannan.
Idan shi ma ya wafati, ɗansa wane.
Wane.
Idan shi ma har zuwa Imamul Mahdi ajalla ta'ala farajahu sharif.
Ajjalallahu
Wanda ya nuna kenan wanda ya nuna kenan manzo sallallahu alaihi wasallam bai isu ba kawai da adadi kamar yanda sai da ya kawo sunayensu.
Sai da ya kama sunaye ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya.
Wato wannan kenan ba su ma tambaye shi ba. Ba su ma tambaye shi ba.
Na'am.
Amma ya bayani, kuma hakan hankali yake iktida'i kan cewa misali duk abin da za a iya samun ruɗani a cikin shi yana buƙatan bayani ne.
Gaskiya ne.
Musamman manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ce litubayyana linnas To hagan saboda haka yake sai qala Ibn Abbas, sai Ibn Abbas ya ce qultu ya Rasulullah asami lam asma bihinna qat.
ma nuzzila ilaihim. Na'am.
Sai ke cewa ya manzo, wannan suna ni ban ji su ba, ban taba jin su ba.
Na'am.
Qala li ibn Abbas humul a'immatu ba'di.
Na'am.
Yace ya kai Ibn Abbas, wannan su ne a'imma a bayana.
Na'am.
To kaga wannan ya nuna mana ƙarara kan cewa manzo bai isu da faɗin adadi ba.
Na'am.
Kuma bai isu da faɗin misali ba cikin wata ƙabila suke.
Gaskiya ne.
Sai da kuma ya zo ya bayyana sunaye.
Na'am.
To misali yanzu wani yana son ya kawo mana sunan wani ya ce me yasa misali ba wane bai cikin ce, to wannan baka da dalili akan shi.
Gaskiya ne.
Sannan misali in mutum yana neman gaskiya, yana neman shiriya, wani bayani yake buƙata bayan ta'ayinin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da kuma bayanin shi.
Gaskiya ne.
Annabi ya ce halifofin shi 12 ne kuma ga su.
Na'am.
To ina ruwanka da cewa me yasa ba a sa wani ba misali, kana ma Annabi ishkali ne misali?
Gaskiya ne.
Ko kana ma Allah ishkali ne? Su ba su san cewa ba misali wanan nan ya cancanci al'amarin ba ne da ba su kawo shi ba.
Gaskiya ne.
Me yasa kawo waɗannan cikin?
To insha Allah akaram ana nuna mun lokaci, za mu je hutu.
Na'am. Okay, to, insha Allah.
Idan mun dawo sai mu dawo gare ku da Na'am, insha Allah.
Ahsantum, insha Allah.
Masu kallon mu, da fatan muna amfana da abin da malam yake mana bayani game da abin da ya shafi imamai Alaihimussalam, alaihimussalam. Yanzu za mu je hutu wato takaitacce. Idan mun dawo za mu koma ga malam domin malam ya ɗora mana a inda muka tsaya. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To masha Allah, masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka je. Kafin mu tafi hutu, malami ne mana bayani wato akan tambayar da Ibn Abbas ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah yake lissafa masa a imma ɗaya bayan ɗaya tun daga kan Imam Ali har zuwa Imamul Hujja ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. To muna nan ne, to sai muka je hutu. Yanzu za mu koma ga malam domin malam ya ɗora mana daga inda ya tsaya. Akramakallah. Na'am, ku ne mana bayani kafin mu tafi hutu akan wannan littafin na Kifayatul Athar inda Ibn Abbas yake tambayan manzo.
Na'am.
Na'am, bismillah.
Kenan kamar yadda muka ishara kan cewa misali ga wanda yake buƙatar misali shi sai ya ji sunayen a'imma alaihimussalam daga manzo sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisai ɗaya bayan ɗaya, ta yanda zai zamanto kenan zai gamsu kuma ba zai samu shakku game da wannan al'amarin ba. Sai mu ce musu ga bayanin annabi nan. Kenan abin da ya rage shi mutum ya duba hakikatan bayanin annabi ne ke da muhimmanci a wurin shi, ko kuma zai dinga ba kan shi ishkalat ko kuma riƙa shakku ko riƙa ba shubuhohi dama game da abin da ya shafi wannan al'amarin.
Gaskiya ne.
Ma daman Allah ya yi bayani a cikin Alkur'ani mai girma game da asalin imamanci da wasu shuruɗinta da sifofinta, kuma sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam ta bayanin mafi yawan tafasil da kuma masail na imamanci. Mutum da ya zamanto shari'a ne ya dame shi, abu ya zo a cikin Alkur'ani, ya zo a cikin sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam, kenan me mutum yake buƙata?
Gaskiya ne.
Sai dai kawai riko da shi, ya tamassuki da shi, ya zamanto kenan ya
Sai dai daman ko in ba gaskiya yake buƙata ba, kawai dai yana wahalar da kansa ne, yana ba wa kuma al'umma wahala.
Na'am, sai dai ba gaskiya yake buƙata ba. Na'am. Yana ƙoƙari ta kowane hali ya zamanto kenan ya ba kanshi uzuri ko ya gamsar da kanshi wani ɓangare wanda kuma hakan din ba zai faru ba. Saboda ya tabbata abin da yake sabanin shari'a ne. Kenan nan wurin zai saura misali kai me ya dame ka? Hakikatan gaskiya ne ya dame ka, dalili ya dame ka, hujja ya dame ka, ko kuma maganan wasu mutane ne ka himmantuwa da su fiye da maganganun Allah da na manzo sallallahu alaihi wa alihi.
Gaskiya ne.
So da yawa mutane za su kasance kenan su ne za su fitine su game da sha'anin wannan addini din. Misali yanzu da an fara bijiro da wannan bayanan, wani zai tumi sa babu sunan wane ciki. To Allah ne kake ma iskal, manzo ne kake ma iskal, ko kuma in mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihi wasalam wanda suka yi riko da magana Allah da manzo kake ma, wanne ne? Ya rage maka in ka ce misali su wane ne, to sai ka kawo inda annabi ya ce su ne.
Gaskiya ne.
Ba ka kawo maganar misali wai malamai sun fassara wani hadisi sun ɗabbaka shi akan wane da wane, duk da tatbikin daidai ne ko ba daidai ba ne, ba abin da ya dame ka. Maganan shi manzo ya yi komai muhimmanci, musamman a wannan bayanin da muke yi kan cewa in dai manzo Allah ya tabbaka wannan hadisin akan limammai daga cikin iyalan gidan shi, baka da dalilin da yasa zaka zo ka ce me yasa babu sunan wane.
Gaskiya ne.
Kuma ko misali cikin Ahlul Bait alaihi salam din kan kansu, misali wani sai ce maka to me yasa taran nan tun daga Ali Zainul Abidin har zuwa Imam Mahadi daga cikin zuriyar Imam Hussein ne, ba cikin zuriyar Imam Hassan ba, me yasa? Shi haka Allah subhanahu wataala ya so, kuma haka Allah ta'ala ya zaba. Kuma akan liyaka ne da kuma cancanta cikin komai Allah subhanahu wataala yake al'amura. Ya san inda yake sa saƙon shi. Annabci ne, imamanci ne, ya san su wane ne yake zaba. Saboda kai baka da wani ja cewa me yasa sai cikin ɗiyan wane, misali me yasa ba ɗauka cikin ɗiyan wane ba. Duk wannan bayanin kaga baya zuwa. Saboda haka abin da ya kamaci mutum shine zamanto ma'auni a wurin shi shine gaskiya, shine dalili, shine hujja. Abin da ya zo cikin Alkur'ani mai girma, abin da ya zo cikin bayanan manzo sallallahu alaihi wa sallam, ya yi tamassuki da su, shine dalilin tsira kuma shine dalilin rabauta duniya da lahira. Hakanan ya zo a cikin littafin Kifayatul Athar, shi ma har yanzu hadisi daga Abi Dharr.
Shi ma yana cewa sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul, ya ce ya ji manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man ahabbani wa ahla baiti kunna nahnu wa huwa kahatayn
Wa alihi. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
wa ashara bis sababa wal wusta. Kenan manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa duk wanda ya so ni kuma ya so iyalan gidana, to za mu kasance da mu da shi kamar waɗannan guda biyu.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Ya yi ishara kenan da sababa da kuma wusta.
Na'am. Ya ishara, ya yi nuni da su. Na'am.
Watan kenan kana tare da shi, kana kusa da shi, idan ka so shi ka so iyalan gidan shi.
Na'am.
To mun san kuma wannan so ɗin yana tattare da abubuwa da yawa. So kaɗai bai isa, iltizami da maganganunsu, iltizami da wasiyansu, iltizami da koyarwansu, bin su yana daga cikin abin da son su ya ƙunsa.
Na'am. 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 Na'am.
Thumma qala alaihi salatu wassalam, sannan shi Abi Zar ya ci gaba da cewa, sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa akhi khairul ausiya, yana cewa dan uwana Imam Ali alaihi salam shine hiyayyen wasiyai.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda yake ni ne hiyayyen annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, shi ma shine hiyayyen wasiyai.
Wasiyi.
Wasibtai khairul asbat, haka nan kuma jikokina guda biyu, yana ne Imam Hassan da Imam Hussein, su ma su ne hiyayyun jikoki.
Na'am. Imam Hussein. Na'am.
Wa sawfa yukhriju Allahu tabaraka wa ta'ala min sulbil Hussein a'immatan abraran.
Na'am.
Yace kuma da sannu ne Allah subhanahu wa ta'ala zai fitar daga cikin tsatson Imam Hussein alaihi salam jagorori wanda suke zababbu, wanda suke managarta.
Na'am.
Sai manzo ya ce wa minna mahdiyyu hadhihi al-umma,
Allahu akbar.
kuma cikinmu ne mahadin wannan al'umma yake. To kaga wannan duk isharorin nuna manzo yake nuna kenan su wane ne jagorori na Ahlul Bait alaihi wassalam, su wane ne a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam, su wane ne ya zama wajibi a bi a bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wa alihi.
Wanda ya nuna kenan ƙadiyyar mahdawiyya ba ta taɓa rabuwa da ƙadiyyan abin da ya shahi bayanin khalifanci guda goma sha biyu ba.
Na'am. Na'am.
Kamar da muke itikadi a makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam kan cewa Imam Mahdi ajalallah ta'ala farajahu sharif shine imami na 12 kuma shine ƙarshen a'imma alaihi wassalam wanda annabi ya ishara a kansu cikin hadisin Isna Ashar.
Ajalallahu ta'ala farajahu. Na'am.
To shi yasa wurin tatbiki za ka samu kenan manzo ko bai ambaci duka ba, misali ya faɗi na farko da na biyu da na uku, to ya ce kuma tara daga cikin tsatson Imam Hussein alaihi salam, na taran nan zai bayanin shi, shine Imam Mahdi alaihi salam.
Na'am. Na'am.
Wanda ya nuna kenan kaman isharar da muka yi, da yawa daga cikin musulmi ya kamata su tambaye kansu hakikatan idan an ce sha'anin mahdawiya, misali sha'anin halifanci kai, idan an ce misali ba zaɓin mutane ba ne, zaɓin Allah ne,
Na'am. Na'am.
me yasa ba su kwatanta wannan bayanin da ƙadiyan Imam Mahdi?
Gaskiya ne.
Idan misali zaɓin mutane ne, mutane su zaɓe shi mana.
Na'am.
Ai mana. Kamar yadda wani malamin, mun taɓa ishara kan wannan bayani, wani malami na Shi'a ya taɓa ma wasu malaman Ahlus Sunna wanda taro ya haɗa su, irin taron da ake na haɗin kan musulmi.
Na'am. Na'am. Makon haɗin kai.
Yawwa, sai yake suke cewa duk matsalolinsu dai kawai yanzu kawai babu khalifa. Babu wanda za a ce misali wannan shine khalifan annabi wanda za a bi. Sai yake ce musu al'amari yana da sauƙi mana, ai sai a taro a zaɓe shi.
Na'am. Na'am.
To kaga suka yi shiru. Sun fahimci magana ne musu kan cewa ai lallai in dai kan mabna ɗinsu ne za a tai akan cewa ai al'umma ne take zaɓa.
Eh.
To sai su haɗu su zaɓi Imam Mahdi.
Gaskiya ne.
In kuma hakan bai yiwa, ya nuna kenan wannan mabnan su kuskure ne. Kenan Allah yake zaɓa.
Gaskiya ne.
Kuma da yawa daga cikin har malaman Ahlus Sunna wanda suka yi bayani sun nuna wannan al'amarin na Allah ta'ala ne. Shi Allah ta'ala shine zai bayyana Imam Mahdi kuma shi ya zaɓe shi.
Gaskiya ne.
Kenan ba mutane suka taru suka zaɓe shi. To wannan yana da kyau sosai ya zamanto an lura da shi a cikin wannan ƙadiyya.
Na'am, an yi dikka a kansa ba. Na'am.
Sannan sai yake cewa qultu ya Rasulallah Wa kamil a'immatu ba'dak? Qala adadu nuqaba'i bani Isra'il. Kaga nan wurin bayan ya yi bayanin, ya fara ishara game da abin da ya sha Imam Ali shine hiyayyen wasiye, kuma shine jikokin shi guda biyu kuma su ne hiyayyun jikoki. Sannan ya bayani kan cewa Allah zai fitar da a'imma daga cikin zuriyar Imam Hussein alayhi salam, don da bai haɗi adadinsu ba a nan wurin, cewa wa sawfa yukhriju Allahu tabaraka wa ta'ala min sulbil Hussein a'immatan. Kamar cikin wancan ruwa da muka bayani kan tis'atun min Hussein alayhi salam. Nan wurin ce a'immatan abrar, yani min sulbil Hussein. To kuma bai ce na tara ba shine misali na Imam Mahadi ba, kamar yadda ya haɗe cikin wasu ruwayoyi. Wa minna sai ce wa minna mahdi wa hadhihi al-umma, ce daga cikin mu ne, wato mu cikin mu Ahlul Bait. Kenan wanda ya nuna kenan shi misali wanda yake ba Ahlul Bait ba ne bai iya shiga cikin wannan kadiyya. Sannan bai isa ce misali ba ya yi da'awan mahadawiya ya ce misali shi ake nufi. Amma na wurin sai ya tambaye shi, to adadin su nawa ne a imma din? Sai ya ce adadin nuqaba bani Isra'il, adadin nuqaba, wato jagorori zaɓaɓɓu na bani Isra'il. Wanda ya nuna mana kenan manzo yana bayanin adadi a lokaci guda kuma yana bayanin sunaye na wannan adadin, bai bar al'umma ba a cikin duhu. Na'am, da yawa sun yi ƙoƙarin zamanto sun ɓadda wannan hadisan, ya zamanto ba sun yi ishara a kan shi ba. Amma dai akwai hadisai wanda suka saura saboda tabbatar da hujja da kuma yanke hujja ga ɗan adam. Bai isa ce misali bai ji waɗannan bayanan ba, sai dai in bai bincika ba, ko kuma sai dai in dai bai tambaya ba. To haka za ka samu misali ko ɓangaren abin da ya shahi makarantu na Ahlus Sunna. Al misali, in ka dubi littafin Sunanu Abi Dawud, in ka duba a cikin mujalladi na 4, shahi na 1830, za ga cewa cikin Kitabul Mahdi, watan kenan babi na farko, akwai hadisai wanda ya ishara a kansu. Watan kenan Abu Dawud Suleiman bin Ash'as yana daga cikin malamai na ƙarni na uku. Ya yi wafati shekara 275 bayan hijira na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shi ma farkon hadisin da ya zo da shi a cikin wannan babin, hadisin Isna Ashar ne ya zo da shi, wanda yake nuna kenan shi Imam Mahdi ajalla ta'ala farajahu sharif lallai shi ne na 12 nan ta kowane hali. Kaga kenan su kan kansu ba su gafala da wannan ɓangaren ba wanda suka wallafa hadisai na makarantar Ahlus Sunna. Shi wannan Abi Dawud ga abin da hadisin da ya ruwaito daga, ya kawo daga Jabir bin Samura. Shi wannan Jabir bin Samura mun sha maimaita hadisan shi a cikin wannan hadisin idan ban manta ba, inda yake cewa sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yaqul la yazalu hadha ad-din qa'iman hatta yakuna alaikum 12 khalifa kulluhum tajtami'u alaihi al-umma. فسمعت كلاما من النبي صلى الله عليه وآله وسلم لم أفهمه، قلت لأبي ما يقول؟ قال كلهم من قريش. Wannan hadisin ya kawo wanda bayanin shi ya gabata kamar yadda muka ishara. Sannan ya zo da shi da nasoshin shi daban-daban, kamar yadda ya zo da ibarori daban-daban. Misali nan ya ce la ya zalu haza dina qa'iman. Wani addinin kenan ba zai gushe ba, yana nan tsaye daram cikin ƙuduran shi da kuma izzan shi. To kuma cikin wani hadisi ya kawo la yazalu haza din azizan ila 12 khalifa. Qala fakabbara an-nas wa dajju. ثم قال كلمة خفيفة قلت لأبي يا أبت ما قال؟ قال كلهم من قريش.
كلهم من قريش.
Ishara wannan hadisan don ya gabata mun yi ishara a kansu.
Na'am. Na'am. Gaskiya.
Sannan Hadisi na uku cikin wannan babin da ya zo da shi kuma shine hadisi na 4281. Shi ma ya ishara kan cewa game da abin da zai kasance kenan bayan wannan fatara ɗin.
Na'am.
Tun kenan bayan khalifancin shi wannan imami na 12.
Na'am.
Yake cewa falamma raja, shi Jabir bin Samura yake cewa ya ƙara cikin wannan hadisi, yake cewa falamma raja ila manzili, yake lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya koma a gidan shi, atathu Quraish, sai Quraish suka zo a wurin shi.
Na'am.
Wannan mushakhas ne kan cewa wasu daga cikin wanda ake ganin huska ne a cikin Quraish su ne suka suna tambaya.
Na'am.
Faqalu thumma yakunu madha.
Na'am.
Wannan misali abin da ya kamata ya zamanto sun tambaya misali su wane ne akalla, kamar yadda bayani ya gabata kan wannan matsala ɗin.
Na'am.
Amma dai suna su abin da ya dame su bayan wannan me zai kasance. Ina jin wani ma yawan nan tambayan zaman da ya gabata.
Makon da ya gabata ba sosai.
Mene za ya kasancewa?
Ma'ana bayan Imam Mahdi to ya bayyana, to me zai kasance kuma haka za a
Eh, na'am. Bayan ya yi wafati misali ko ya yi shahada, menene zai kasancewa?
Na'am.
Kaga mun mai da al'amarin zuwa ga hadisan da Imam Ali alayhi salam, sannan hadisin da ya zo cikin Usul Kafi ya bayani kan cewa al'amarin yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Gaskiya ne.
Shi zai ga menene Ya fi dacewa.
Abin da ya fi dacewa.
Kenan Allah subhanahu wa ta'ala yana da iradodi, yana da abubuwan da yake fara da su, kuma yana da abubuwan da yake karewa da su a cikin dukkan al'amura, kuma yana da ahdaf, yana da gayoyi a cikin al'amura.
Na'am.
To amma shi na wani abin da yake bayani cikin wannan hadisi, summa yakunu maza, cewa sannan me zai kasance? Qala thumma yakunu al-harj.
Na'am.
Yace zai kasance harsh, wato zai kasance kenan fitintunu da kuma rashin daidaituwan al'amura da kuma al'amura dai wanda ba su da daɗi za su kasance.
Subhanallah.
Kuma duk mun ishara kan cewa mafi yawa hadisan da suka yi bayani game da abin da ya shahi ashratu sa'a, wato kenan alamun tashin alkiyama, za ga cewa sun yi bayanin bayanan Imam Mahdi Ajallah ta'ala farajahu sharif, da kuma saukan Annabi Isa alaihi salam, da kuma yin sallah bayan shi, da kashe Dajjal da sauransu da sauransu.
Gaskiya ne. Farajahu sharif. Na'am.
Wanda ya nuna kenan lallai bayan shahada Imam Mahdi ko wafatinsa zai kasance kenan al'amura ba za su daidaita ba. Amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana yin abin da ya ga dama.
Na'am.
Amma akwai bayanai ba mu son mu shiga a cikinsu da zurfi saboda ba muna bayanin mahadawiya ba ne.
Na'am.
Amma hadisin da muke bayanin Isna Ashar, tunda ya kawo kadiyan Imam Mahdi a ƙarshe, muke ishara kan wannan abubuwan.
Na'am.
To sannan kuma akwai tambayan da ita ma suka yi kan cewa misali an haife shi ne misali ko za a haife shi ne.
Na'am.
Kaga in suna bibiyan bayanan da ake yi a makaranta na Ahlul Bait alaihi salam, suna itikadi kan cewa an haife shi kuma yanzu haka yana halin gaiba.
Gaskiya ne.
Amma makarantar Ahlus Sunna ba su yadda ba kan cewa misali wasunsu ba su yadda ba, ko in ce mafi yawansu ba su yadda ba kan cewa an haife shi.
Na'am.
Amma akwai wanda suka yadda kuma cikin littafansu sun yi bayani akan shi.
Na'am.
In muka zo kan wannan bayanin za mu ishara kan su wane ne, sannan ina suka wannan bayanin.
Na'am.
Haka nan ya ci gaba da cewa shi kenan Abi Dawud a cikin sunan kinshi ya kawo hadisi shi ma daga Abdullah anin Nabi sallallahu alaihi wa sallam qal law lam yabqa min ad-dunya illa yawm. Ya kara kan cewa la tawwala Allahu zalika al-yawm.
Na'am.
Sannan yake cewa da a ce misali duniyan nan ba abin da ya rage cikinta sai dai rana ɗaya kenan ta tashi.
Na'am.
To sai Allah ta'ala ya tsawaita wannan rana.
Na'am.
Sai Allah ta'ala ya tsawaita wannan rana. Sannan su mattafaqu hatta yab'atha fihi rajulan minni aw min ahli. Sannan sun yi ittifaki akan wannan magana kan cewa manzo ya ce har sai Allah subhanahu wata'ala kenan Allah ta'ala zai tsawaita wannan ranan har sai kenan ya tayar da a cikin wannan ranan rajulan minni, wani namiji daga gare ni, watan daga cikin iyalan gidana, wanda yake misali Haskenmu da hasken shi guda ne.
Ita wannan ranar. Na'am. Na'am.
Aw min ahli baiti, ko kuma daga cikin iyalan gidana. Yuwati'u ismuhu ismi, wanda sunan shi zai zamanto sunana ne.
zai zama suna
Sannan kuma yake cewa zada fi hadisi yani yamla'ul arda qisan, abin da su kara kenan akan wannan hadisin, kan cewa zai cika wannan doron ƙasa din da adalci.
Na'am.
Da adalci, kama muli'at zulman wa jawra, kamar ta cika da zalunci da kuma ƙetare iyaka.
Na'am.
A cikin kuma hadisin Sufyan shi ma yake cewa qala fi hadisi Sufyan la tazhabu aw la tanqadi ad-dunya.
Na'am.
Ce wannan duniya din ba za ta tafi ba kuma ba za ta kare ba hatta yamlika al-araba rajulun min ahli baiti, har sai ya mallaki Laraba wani daga cikin iyalan gidana.
Na'am.
Yuwati ismuhu ismi, wanda shi ma sunan shi sunana ne. To haka kenan wannan ya nuna su kan kansu suna tawajjuhi akan wannan al'amarin.
Na'am.
Kamar yadda ya zo a cikin shi ma daga Imam Ali alayhi salam, hanzu cikin Sunan Abi Dawud, yana cewa law lam yabqa min ad-dahri illa yawmun, da a ce wannan zamanin ba abin da ya rage a cikin shi sai dai yini ɗaya, la ba'atha Allahu rajulan min ahli baiti, da sai Allah ta'ala ya tayar da wani daga cikin iyalan gidana, yamla'uha adlan kama muli'at jawra, zai cika ta da adalci kamar da aka cika ta da zalunci.
Na'am. Na'am. Allahu
To haka nan wurin manzon Allah yana nuna shi wannan mahadin daga cikin iyalan gidan shi ne, daga gare shi ne, ba daga wani wuri ba ne. Kenan yana ƙara kammala bayani da kuma itikadi da fikra wadda makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ta tahi a kan shi.
Gaskiya ne.
Kan cewa misali su wannan a'imma guda 12 duka dun daga cikin zuriyar manzo ne sallallahu alaihi wa alihi, wanda ba Ahlul Bait ba ne bai yiwa ya zamanto ya lissafa kan shi cikin wannan jerin. Hakanan shi ma hadisin da ya zo daga yanzu cikin Sunan Abi Dawud cikin wannan babin, hadisin da ya zo daga Ummi Salama, ta ma tana cewa qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yaqul al-mahdi min itrati min walad Fatima.
Na'am. Na'am.
Ta ce ta ji manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa Mahdi, Imam Mahdi daga cikin itra dina ne, daga cikin iyalan gidana ne, daga cikin zababbun iyalan gidana ne.
Na'am. Na'am.
Min waladi Fatima, yana daga cikin 'ya'yan Fatima ne salamullahi alaiha.
Salamullahi alaiha.
Wanda ya nuna kenan wa'annan hadisan duka suna ƙarfafa wannan bayani da kuma wannan i'tiqadi wanda makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ta tai akan shi.
Na'am.
Na'am, wani ya ga dama misali ya kira shi yanda yake so, misali ko harkan gado ne ko harkan kabilanci, wannan fahimtan shi ne. Amma fahimtar musulunci da kuma koyarwar musulunci kan wannan asasan ya ɗoro.
Na'am.
Kuma ba kawai an yi haka ba ne saboda misali kawai kai ɗan gidan ne. Akwai da yawa daga cikin Ahlul Bait wanda ba su samu wannan makami ba na imamanci.
Na'am.
Zaɓi ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne.
Cancanta ne ga su waɗannan a'imma wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya gani ya zaɓe su.
Na'am.
Ba kawai don suna jinin annabi ba ne ko suna cikin Ahlul Bait cikin annabi sallallahu alaihi wa alihi. To wannan hadisan suna da yawa a cikin masadir kan musulmi. Yanda suka zo a cikin masadir kan makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam, hakanan ne kuma sun zo a cikin masadir na Ahlus Sunna.
Na'am.
Kamar kuma hadisin da ya zo shi ma daga Abi Sa'id al-Khudri, shi ma a cikin Kifayatul Athar, shi ma yana cewa al-khulafa'u ba'di 12, khalifofi a bayana 12 ne.
Na'am.
Sai ce tis'atun min sulbil Hussein, tara daga cikin tsatson Imam Hussein alaihi salam, wa tasi'u mahdiyuhum.
Allahu akbar.
Haka ne ya ce na tara daga cikin tsatson Imam Hussein alaihi salam shine mahadinsu.
Na'am.
Fatuba li muhibbihim, aljanna ta tabbata ga waɗanda suke son su.
Allahu akbar.
Wal wailu li mubghidihim, hakanan kuma bone ya tabbata Ga waɗanda suke ƙiyayya da su.
Maƙiyansu. Na'am.
To kaga duk waɗannan bayanai na manzo sallallahu alaihi wa sallam su ne suke ƙara kwaɗaita mana son Ahlul Bait alaihi salam da bin su da kuma iltizami da siransu da kuma koyarwansu.
Gaskiya ne. Na'am.
Saboda yin haka kenan aljanna yake biyowa bayan wannan. Duk mutumin da ya so Ahlul Bait, ya bi koyarwansu, to zai kasance kenan ya samu aljanna.
Allahu. Na'am.
Duk wanda kuma ya ƙiyayya da su, ya ƙi son su, zai kasance kenan wannan ya haramta masa kenan bin Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am.
A ƙarshe wannan zai kai shi wuta, azaban Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Subhanallah.
To wannan abin alfahari ne ga su mabiya masoya Ahlul Bait alaihi salam da kuma mabiya Ahlul Bait alaihi salam kan cewa aljanna yana jiran su.
Na'am. Gaskiya ne.
Daidai da wannan bayani na manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Hakanan kuma wani jan kunne da kuma tsawatarwa ga su wanda suke ƙiyayya da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam kuma suka ƙi bin su.
Na'am. Sallallahu alaihi wa. Na'am.
Kuma so da wani lokaci mutane abin takaici za ka samu saboda ƙiyayya da mabiya makaranta na Ahlul Bait alaihi salam, wannan zai kai su zuwa ga ƙiyayya da su kan kansu Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am.
Saboda haka mutum ya kiyaye game da abin da ya shafi harkan ta'assubanci da harkan bin wasu mutane ido ruhe da ƙiyayya da su maka mabiya Ahlul Bait alaihi salam.
Gaskiya ne. Na'am.
Wannan zai kai su zuwa ga ƙiyayya da su a'imma na Ahlul Bait alaihi salam har zuwa inkarin falalansu da matsayinsu da darajojinsu ba tare da wani dalili ba.
To masha Allah. Na'am. Na'am. To masha Allah. To madalla.
Kenan abu ne wanda yake yana da haɗari.
To masha Allah.
Lokaci yayi ne?
Malam, lokaci yayi.
A to insha Allah.
Eh, ana ta nuna mun lokaci.
To ba damuwa insha Allah.
Eh, za mu ƙara komawa hutu.
Ahsantum. Insha Allah.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah, Allah ya amfana da mu.
Masha Allah.
Ahsantum.
Masu kallon mu, Allah ta'ala ya amfanar da mu abubuwan da muka ji daga wajen su malam. Kuma lokaci yayi da za mu ƙara komawa hutu. Idan mun dawo za mu buɗe layukan waya domin kuma ku kira ku ba da taku gudunmawa a ciki. Idan za a kira kuma sai a ya kasance an kiyaye ma'ana abubuwan da aka tattauna, ya kasance tambayoyin da za a yi a kansu za a yi mana tambayoyi. Sai ku biyo mu, kasance tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu na rabin lokaci da muka tafi. Yanzu za mu shiga kai tsaye wato saƙonnin da kuka aiko mana kafin mu sami kiran waya kenan daga gare ku. Saƙonmu na farko ya fito daga Abdullahi Ibrahim Sokoto, ya ce Alwilaya, assalamu alaikum. Alwilaya TV Hausa, muna godiya, Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi, ya ƙara mana son Ahlul Baiti alaihimus salam. Abdullahi Ibrahim Sokoto. To Malam Abdullahi Ibrahim Sokoto, Allah ya amsa mana addu'arka. Sai saƙonmu na gaba ya fito daga Umar Zubairu Saminaka, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Malam Mustapha barka da ƙoƙari, ka miƙa min gaisuwa ta ga Sheikh Haruna Abdulsalam. Tambaya suna cewa khalifofin da suka ƙwace haƙƙin Ahlul Baiti alaihimus salam na khalifanci, wai Allah ne ya ba su, har suna kafa hujja da menene? Qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha. Daga Umar Zubairu Saminaka. To wai kun ji malam.
Eh, na'am.
Na'am. Insha Allah. Sai saƙo na gaba da ya fito daga Sa'idu Bomo Zaria. Sai assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Malam Mustapha Sa'id Ibrahim da mai jawabi Sheikh Haruna Abdulsalam, muna muku fatan alkhairi. Allah ya ƙara mana son a'imma da riƙo da su. Allah ya ƙara ba jagora kariya da lafiya. Naku a kullum Sa'idu Bomo Zaria. To masha Allah, Allah ya amsa. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga lambar da ta ƙare da 1567, ya ce assalamu, ina muku fatan alkhairi. Muna yi muku murnar shigowa sabuwar shekara ta Almuharram gobe insha Allah. To masha Allah, muna maka fatan alkhairi kai ma. Saƙonmu na gaba ya fito daga Ibrahim Khalil Kano, ya ce assalamu alaikum Malam Mustapha, A miƙa min gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslim Sheikh Harun Abdulsalam, tare da fatan Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Kuma ina ƙara yi wa malam godiya da amsa min tambayata da ya yi. Labbaika ya Hussein. To masha Allah. Sai saƙonmu na gaba. To saƙonmu na gaba ya fito daga namba da ta ƙare 6224. Ya ce muna yi wa Allah ta'ala godiya da ya ba mu tashar Alwilaya TV Hausa. Allah ta'ala ya kare ku daga sharrin maƙiya. Allah kuma ya ƙwato mana jagoran mu Sayyid Hafizahullah daga hannun azzalumai, miyagun azzalumai. To masha Allah, Allah ta'ala ya amsa. Saƙonmu na gaba ya fito daga wani bawan Allah da nambarsa ta ƙare da 132. Ya ce assalamu alaikum, afuwan ba a sa ni a cikin group ɗinku ba na Alwilaya. Allah da Allah a taimaka min. To insha Allah. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna muku fatan alkhairi, sannan muna matuƙar godiya da ƙwarin gwiwar da kuke bayan mu na turo da waƙoƙi. Allah ta'ala ya saka alkhairi. To masha Allah. Wato saƙonmu na gaba shine wanda ya fito daga wani bawan Allah, yana cewa assalamu alaikum, ina son dan Allah ku taimaka ku sani a cikin wannan group naku mai albarka na Alwilaya TV Hausa. To insha Allah masu kula da al'amarin za su duba saƙonninku, za su saka ku insha Allah. To akaram kallah, kusan saƙonnin dai da suke hannunmu, kusan saƙonnin da suka shigo mana kenan. Ban sani ba kafin waya ta shigo ko kuna da
Na'am.
Na'am, bayanan da za mu ɗan ƙara a kai.
Game da tambayan da Ya yi, na'am, mun sha ishara kan cewa su misali nema ma kansu uzuri ne suke yi, ko kuma suna ƙoƙarin su ba kansu amsan da zai gamsar da su.
Na'am, tambaya ba.
Amma kuma amsan ba zai gamsar da su ba, saboda abin da ake magana shine su suna ƙoƙarin tabbatar da wani al'amari ne wanda ya afku ba tare da nazari ba ta yaya wannan abin ya afku. Sannan kuma wannan abin da ya afku Allah ya yarda da shi ko bai yarda da shi ba. Umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ne ko kuma saɓanin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Duk wannan bai dame su ba. Su misali suna zuwa su ga menene ya afku a cikin tarihi, kuma wannan abin da ya afku ɗin nan suna ƙoƙarin su sa masa dalili ta kowane hali.
Na'am.
Watan kenan waƙi'a kenan kamin dalili.
Na'am.
Sai abu ya afku sannan su yi ƙoƙarin kawo masa dalili.
Na'am.
Kaga kenan wannan bai iya zamantowa abin da mutum zai riƙa kuma ya dogara da shi.
Na'am.
Saboda ba a yi bayani kan asalin afkuwan abin ba, yaya ya afku. Sannan menene mawƙifin shari'a na Allah subhanahu wa ta'ala game da wannan abin.
To akramakallah, mun samu waya.
Na'am.
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yauwa, barka ka dai. Ya sunan malamin da muke tare?
Suna Tasu Muhammad.
To Malam Tasi'u, bismillah, muna jin ka.
Malam, ya gajiya?
Alhamdulillah, ya ayyuka?
Ya ilmantarwa?
Alhamdulillah.
To Ubangiji Allah ta'ala ya saka da alheri.
Ilahi ya rabbi.
Muna malam godiya, Ubangiji Allah ƙara haske makaranta.
Ilahi ya rabbi.
Na kira muku fatan alheri ne da karantarwa malam.
To masha Allah.
Kullum muna gindin karatun nan na wajen malam domin muna karuwa ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri.
To alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri, a huta lafiya.
To masha Allah. Muna godiya Malam Tasi'u kenan, Tasi'u Muhammad. Allah ya saka da alkhairi. Na'am malam.
Kenan misali su ba su damu da su ga misali wannan misali khalifancin da ya afko bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Yaya ya afko? Zaɓin Allah ne Zaɓin manzo ne.
Na'am.
Duk wannan bai dame su ba. Abu ne ya afko, mutane ne suka haɗu a Saƙifan Bani Sa'ida suka zaɓi wani. To yanzu wannan abin da ya afku dole sai an samu masa dalili cikin Alkur'ani ne ko cikin sunna ne ko hankali ne ko abin da ya kama da wannan saboda a inganta shi.
Gaskiya ne. Na'am.
Kaga a mutum da yake da irin wannan tunanin, mutane ne suke da muhimmanci a wurin shi, ba wai menene gaskiyan al'amari ba.
Na'am.
Saboda haka suna ɗaukan ayoyi suna istidlali da su ba a mahallinsu ba.
Na'am.
Sannan kuma suna ɗaukan hadisai suna istidlali da su suma ba a mahallinsu ba.
Yanzu kamar wannan aya ɗin ta qulillahumma malikal mulki ɗin nan tutil mulka man tasha.
Wasu hadisan ma. Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga sun yi istidlali da ita.
Kaga sun ɗauko kan cewa misali irin abin da za ka samu 'yan siyasa ma suna kafa hujja.
Na'am.
Kamar za ka iya samu 'yan siyasa wanda sun san cewa nizamin da suke a kan shi baya da wani alaƙa da musulunci.
Gaskiya ne.
Balantana a ce nizamin Allah ne. Amma za su buga gaba su ce Allah ya ba su mulki kuma su jawo ga aya.
Gaskiya ne.
Da yawa kuma za ga cewa me ake cewa sarakuna na Banu Umayya da kuma Banu Abbas sun ta istidlali da irin wannan ayoyin kan cewa Allah ya ba su.
Na'am.
Watan misali in kai mutum tambaya kan cewa misali kana ganin Allah Subhanahu wa ta'ala zai zaɓi mutumin da yake ba ahalin addinin shi ba a matsayin amintaccen addinin shi ko a matsayin khalifan shi.
Na'am. Na'am.
Kaga sun tsaya kuma suna tunani, ba su iya baka ansa akan wannan.
Gaskiya ne.
Ko kuma misali shi ɗan siyasan da zai dawo kan cewa Allah ya ba shi mulki saboda al'amarin shi daidai ne ko kuma saboda tsarin Allah ne Subhanahu wa ta'ala zai gudanar ko kuma kan tsarin Allah Subhanahu wa ta'ala ne zai jagoranci, haka ne?
Na'am.
Zai ce maka ba haka ba ne.
Na'am.
To kaga duk me yake kawo wannan? Idan har ya zamanto kenan mutane ba su fahimci inda aka sa gaba ba ko kuma wasu misali kan basira suke, sun san komai.
Na'am. Na'am malam.
Sun san menene.
Muna tare da waya akan.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To dai daga dukkan alamu yau muna tare da matsalar waya.
To insha Allah.
Na'am malam.
Kenan misali su abin da ya fi damunsu shine mutane. Misali shi wanda zai ce maka Allah ya ba shi mulki, in kaman ka tambaye shi ya istilal da wagga aya cewa Allah Subhanahu wa ta'ala yake ba da mulki kuma yake anshi mulki ga wanda ya ga dama, yake ba wanda ya ga dama izza, ya kaskanta wanda ya ga dama. In ka tambaye shi cewa kan wannan asasin yake ganin shi Allah ba shi mulki, abin da yake yi tsarin Allah ne ba tsarin Allah ba ne.
Na'am.
Abin da yake jagoranci akan shi tsarin Allah ne ba tsarin Allah ba ne. Shin Allah ta'ala ya zaɓe shi don ya gudanar da tsarin shi ne?
Na'am, muna tare da waya.
Duk waɗannan tambayoyin sana za su da bai ba ansa a kansu.
Na'am, akramakallah, muna tare da waya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To daga dukkan alamu dai shi ma baya ji, kuma muna dai fama da matsaloli na waya kenan. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam, barka da yini.
Yawwa, barka ka dai, da wa muke magana?
Mun ini kalau. Muna kuna tare da Malam Abba Kakan ne daga Maiduguri.
To masha Allah. Malam Abubakar.
Eh.
Na'am, bismillah.
Eh.
Muna jin ka, bismillah.
Ya, kwanakin baya na tura muku sako ta waya, ina buƙatar ku sani a group ɗinku na Alwilaya, sannan ku aiko mun waƙoƙi na yabon Ahlul Baiti, kuma har yanzu shiru.
Na'am. Na'am.
Kun yi mun alƙawari, kun ce insha Allah za ku yi mana ƙoƙari.
To yanzu ka yi sallama a group ɗin, in ka yi sallama da number ka, ka ce kai ne wane, to insha Allah za a saka ka.
Eh, to ai Ba ku haɗa ni a group. Eh.
Na'am. To akwai namba da aka saka ta WhatsApp haka suna wucewa a jikin TV domin
Eh, na'am, na'am, na ga na'am.
Yawa, to ka ɗauke ta, in ka ɗauke ta wannan sai ka yi abin nan ɗinta, WhatsApp zai fito, sai ka yi sallama ta.
To shikenan, masha Allah.
Insha Allah, to madalla. Masha Allah. Dan akramakallah.
Na'am.
To muna dai, afuwan dai, akwai wani. Salamu alaikum. A daure a rage sautin TV sai a ji mu ta waya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare? Ya sunan malamin da muke tare?
Wa alaikum assalam.
Yauwa, a rage sautin TV sai ka ji mu ta waya.
So muna yi wa malam barka da zuwa.
To masha Allah. Ya sunan malamin?
A kuna tare da Muhammad Abdullahi daga nan jihar Katsina.
To Malam Muhammad, bismillah, muna jin ka to.
A kuna magana da Muhammad Abdullahi daga nan jihar Katsina.
To masha Allah, bismillah, muna jin ka.
A muna yi wa malam barka da zuwa kuma da fatan Allah zai mai da malam gida.
To insha Allah.
Muhammad Abdullahi.
To masha Allah, muna godiya Malam Muhammad Abdullahi. Masha Allah.
Allah ya gawa malam, ne dama ina ba da ko shawara ce a matsayin dai mu almajiran ku na ilimi.
To bismillah, muna jin ka.
To sai muke ganin kamar Allah ya gawa malam, mu a matsayin mu na almajiran ilimi wanda muke tare da ku kuma muna bibiyar abubuwan da kuke wanda suke zame mana kamar izina da kuma abun lura. Sai nake ga to malam ya kamata a ɗora mu akan turbar koyar da mu na irin abubuwan da su waɗannan sahabbai suka gabatar, waɗanda za mu ɗauka mu koyi da su, fiye da ba da fifiko ko muhimmanci akan yadda aka yi suka samu khalifanci ko waɗansu abubuwa makamantansu. Da fatan Allah zai mai da malam gida lafiya.
To masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Madalla, muna godiya sosai Malam Muhammad Abubakar da Katsina. Masha Allah. Na'am. To akaran kallah.
Na'am.
To akwai wani ma, wani bawan Allah kuma lokaci ya tafi.
kenan To insha Allah.
Assalamu alaikum.
Assalamu rahmatullahi.
Yawa, ya sunan malamin da muke tare?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Kuna tare da Al-Mustafa.
To Al-Mustafa, bismillah, muna jinka.
Hello, assalamu alaikum.
Muna jinka, alaikum salam. Bismillah, muna jinka. Muna jinka, bismillah. To da alamar wayarsa ta yanke, baya jin mu. Na'am. To akaran kallah.
Na'am, game da wannan tambaya muna cikin ansa kuma dai ina ganin yana da wahala tunda ana kira.
To malam dai afuwan dai ba da lokacin da za mu amsa ita wannan rahoton ba, duk da lokaci ya tafi.
Insha Allah, ba damuwa.
Assalamu alaikum. Da wa muke tare akan layi?
Ina tare da Ramatu Abubakar.
To malama Ramatu, bismillah, muna jinki.
Da fatan kuna nan lafiya malam.
To masha Allah, lafiya kalau muke.
Malam ya iso lafiya, ya jama'a kuma?
Alhamdulillah, lafiya kalau malam yake.
To dama zan ma malam sannu da zuwa ne kuma Allah ya bar mu tare.
To masha Allah.
Sai Allah.
To madalla. Malam yana godiya sosai.
Masha Allah, Allah ya saka alheri.
Allah ya saka alheri. To madalla. Na'am. To ga wani sako ya shigo yanzu daga Abba Annur, ya ce assalamu alaikum. To assalamu alaikum.
Yadda kuka rubuta gashi nan domin kira, to ku yi ƙoƙari kuma ku rubuta.
Assalamu alaikum.
Domin WhatsApp. Wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Sunana Abubakar Bello.
To Malam Abubakar, bismillah. To Malam Abubakar ya ta yanke. Wayarsa ta yanke. Na'am. To Alwilaya TV Hausa, salamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Sheikh Haruna, muna godiya da tunatar da mu da kuke yi. Shin meye su wana amawa ba sa fitowa da su? To wannan bayani to. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, da ya sunan malamin da muke tare?
Hello?
Yawa, da wa muke tare akan layi?
Da Muhsin Nikita ne daga Bauchi.
To Muhsin, bismillah, muna jin ka. Bismillah. Na akaram kallahu, za mu so ku ba da amsar wannan tambayar da duk da dai kusan ba su wuce lokaci minti 2 ba zuwa 3 abin da ya rage mana.
A taƙaice ni kamar abin da na ishara game da tambaya ta farko, kan suna kawo ayoyi ko hadisai suna kafa hujja da su kan cewa misali Allah ta'ala ya ba su mulki kuma saboda haka akan wannan shine nake cewa a watan kawo hujja ne bayan waƙi'a, wanda kuma a babin istidlali hakan bai dace ba. Misali, suna buƙatan su tabbatar man da cewa asalin khalifancin wa'annan mutanen ya yi afku. Misali da umarnin Allah ne, da umarnin manzo ne, ko kuma wasu mutane suka taru suka zaɓi wani, su tabbatar da wannan. Sannan meye mahangan shari'a game da abin da ya shahi wannan khalifancin? Meye mahangan nassosi wanda suka tabbata kan cewa khalifanci da ayyana, musamman bayanan ga da muka yi kan annabi ya bayyana adadin khalifofin shi, ya bayyana su wane ne, meye mawkifin su game da waɗannan bayanan? Ya kamata su yi ishara a kan shi. Sannan ayoyin da suka kafa hujja da shi, da yawa daga cikin azzalumai su ma sun kafa hujja da wannan aya na tabbatar da cewa abin da suke akai Allah ne ya ba su. Mun san cewa ba wani abin da ya hita ƙarƙashin ƙudura na Allah subhanahu wa ta'ala. Ba abin da mutum zai iya yi sai da ƙudura ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ba mutane rayuwa, ya ba su ilimi, ya ba su ƙudura. Duk wannan yana nan a mahallin shi. Amma tambaya a nan wurin shine, Allah ya yarda da abin da suke gudanarwa? Ko kuma da umarnin Allah ne suka zo akan wannan tsarin, ko kuma da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala? Wannan abin tambaya ne. Wannan shi ya kamata ya zamanto da farko sun yi nazari akan shi, ba su yi ƙoƙarin kawo dalili ba kan abin da ya afku, ba tare da la'akarin kan rashin ingancin afkuwan shi ba da kuma abubuwan da ya ɗoru a kai.
Na'am. To masha Allah, Allah ya saka alkhairi. Sai shawarar da wannan bawan Allah ya bayar shi kuma.
Eh, shi ma abu ne mai kyau.
Eh, sosai, a dinga faɗin falalarsu.
Janibobi guda biyu duka, misali ba kawai bayyana makama cikin a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam ba, a bayyana siransu, wannan kuma cikin wani maudu'i daban zai iya samun shiga, misali bayani game da abin da ya shahi akhlaq ko kuma sira na a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam. In akwai maudu'o'i irin haka.
Akwai shirye-shirye ma da aka yi na munasabobi na sira da ake bayyana
To irin wannan zai zamanto mutum zai iya samun ansa.
Kyawawan ɗabi'unsu. Eh, insha Allah in an ya tara mai tambaya zai ji abin nan. To Allah ta'ala ya saka da alkhairi akan Allah. Ana nuna mun lokaci yayi gaba ɗaya.
To khair insha Allah.
Kuma muna yi muku fatan alkhairi, muna godiya. Allah ta'ala ya mai da ku gida lafiya.
Tare da ku insha Allah. Amin ya rab.
Insha Allah. Assalamu alaikum masu kallon mu, a madadin Sheikh Harun Abdulsalam da ya mana jawabi a cikin shirin, ni da na jagoranci shirin Mustapha Sa'id nake muku ban kwana, sai Allah ya kai mu mako na gaba. Ku kasance tare da Alwilaya TV Hausa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.